Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Amurka ta jaddada buƙatar baiwa Kiristoci kariya a Najeriya. Wani bincike ya nuna cewar sama da fararen hula 700 wato 370 ne aka kashe a watan da ya gabata a lardin Kivu na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakanan za ku ji cewar Amurka ta kawo ƙarshen tallafin da take baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. An ƙaddamar da kwamitin aiki tare a hukumance tsakanin Amurka da Najeriya don kawo ƙarshen matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar. Taron ƙaddamarwar ya samu halartar babbar tawaga daga Amurka, ciki har da jami'an sojin ƙasar. To sai dai ko a lokacin wannan ganawa sai da Amurka ta jaddada buƙatar cewar dole a kawo ƙarshen kisan gillar da ake wa Kiristoci a Najeriya. Ga dai wakilinmu Muhammad Sani Abubakar daga Abuja ɗauke da ƙarin bayani.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro na Najeriya, Malam Nuhu Ribadu, wanda ofishinsa aka kaddamar da wannan haɗin gwiwa, ya bayyana cewa
These engagements reflect not only our shared commitment to the protection of civilians.
Wannan haɗuwar da muka yi na tabbatar da haɗin kanmu ba wai don kare rayuwar fararen hula da tabbatar da 'yancin addini kaɗai ba, har da tsari na fahimta da yadda wajen ganin an samar da tsaro mai ɗorewa. Muna kallon wannan haɗin kan ba a matsayin 'yan amshin shata ba, sai a matsayin dama na kawo ƙarshen matsaloli.
But as a problem-solving platform.
Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin siyasa, Allison Hooker, ta jaddada abin da ya fi muhimmanci gare su a wannan haɗin gwiwa.
Today we are here to discuss how we can work together.
Yau mun taru ne don tattauna yadda za mu haɗa kai saboda a kawo ƙarshen cin zarafin da ake wa Kirista a Najeriya da kuma ƙara ba da muhimmanci kan kawar da ta'addanci. Mun yaba wa Najeriya kan irin haɗin kan da take bayarwa wajen kawar da ta'addanci kan Kiristoci da sauran addinai, kuma muna ganin alamu an fara samun nasara.
And we have already had successes.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya, Muhammad Idris, ya ce duk abin da za a yi za a kula da mutuncin Najeriya.
Eh, muna son wannan taimako, amma yadda zai tabbatar da an tsare mutuncin Najeriya.
Ana dai fatan wannan haɗin gwiwa ya haifar da ɗa mai ido. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa jakadu huɗu daga cikin 68 da Majalisar Dattawar ƙasar ta amince da su a watan Disamban da ya gabata. A cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasar Bayo Onanuga fannin hulɗa da kafafen yaɗa labarai ya fitar a jiya, ya ce shugaba Tinubu ya amince da naɗin Ayodele Oke a matsayin jakadan Najeriya a Faransa, sai Kanar Latif Are a matsayin jakadar ƙasar a Amurka. Sauran waɗanda aka naɗan sun haɗa da Ambasada Aminu Dalhatu da zai wakilci Najeriya a Burtaniya, sai kuma tsohon gwamnan jihar Kebbi Usman Isa Ɗakin Gari Suleiman a matsayin jakadan Najeriya a Turkiya, ƙasar da a makon gobe shugaba Tinubu zai kai ziyarar aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai kimanin 'yan Najeriya miliyan 30 da za su fuskanci matsalar yunwa a wannan shekarar, ciki har da ƙananan yara miliyan 3 da za su fuskanci ƙarancin abinci mai gina jiki. Da yake jawabi a wajen taron tsara ayyukan agaji na wannan shekarar Abuja, Coordinator Hukumar Bada Agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya Muhammad Malik Fall ya ce wannan shekarar abin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya bayarwa na agaji shine dala miliyan 516, wanda mutane miliyan 2.500 ne kawai za su amfana, saɓanin mutane miliyan 3.600 da suka amfana a bara. Shugaban sojin Mali ya sanar da samar da wata ma'aikata ta musamman da za ta rinka kula da fannin haƙar ma'adinai, yayin da fadar shugaban ƙasar ta ce kai tsaye za ta rinka bibiyar yadda masana'antun sarrafa ma'adinai ke ayyukansu. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce ministan da aka nada wanda zai jagoranci ma'aikatar na da ikon kula da kuma aiwatar da ayyukan haƙar ma'adanai, sanya idanu ko kuma bibiya da kuma duba rahotannin da masu kamfanoni suka gabatar. Waɗannan ayyuka da aka ɗora wa sabuwar ma'aikatar nauyi ne da a baya ya rataya kan ma'aikatar ma'adanai.
Mali tana ɗaya daga cikin manyan masu samar da zinariya a Afirka, kuma 'yan shekarun da suka gabata da dama daga cikin masu hada-hadar ma'adanai suka yi kira da a samar da wani tsari da zai taimaka wajen inganta tsaro da kuma bin ƙa'idoji yadda ya kamata domin kaucewa ayyukan masu rashawa. Wani babban jami'in gwamnati ya ce fadar shugaban ƙasa ta ɗauki nauyin kula da ɓangaren haƙar ma'adanai, inda za ta riƙa bibiyar duk wata kwangila da ta shafi fannin kai tsaye. Wannan mataki ya zo ne yayin da ƙasar Mali ke ƙara matsa lamba kan ɓangaren albarkatun ƙasa a ƙarƙashin dokar haƙar ma'adanai ta 2023, wadda ta taimaka wajen dawo da bashin sefa biliyan 761.